Abban Sojoji, littafi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 57. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Harun da ke laɓe a jikin labule ya ce, "Shegin ya ji dannar manya. An gaya ma jin ƙamshin mutuwa wasa ne, dole ka nemi ruwa yaro. Ba dan jatuminka ya faɗo cikin ɗakin nan ba ko? Da yau sai dai a aika ka barzau wurin su Munkar. Gaskiya Abba ya kamun cikas, amma babu komai, mu haɗe gaba." Ya faɗi haka yana cizon labbansa alamar mugunta. A littafin da ya gabata na Abban Sojoji a can ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Harun kenan, duk da yana cikin tashin hankali amma hakan bai hana shi sambatun nan nashi da ya saba ba. Mutuwa ce kawai za ta iya zuge zip ɗin bakin shi ya yi shiru. Muryar shi na rawa ya ce, "Abba, ashe zan ƙara rayuwa? Abba, na sha wahala sosai, tamkar ma ba zan rayu ba. Ashe da rabon na sake ganin ku a idanuwana." Ya faɗi haka yayin da idanuwan shi ke zubar da ƙwalla. Shi ma abban nasu jiki a sanye ya ce, "Fawan, na sani wallahi, na shiga damuwa sosai game da halin da kake ciki, har ma na gaza runtsawa saboda son na zo na ga a wani hali kake ciki. Ka yi haƙuri Fawan, iya cuta dai sun cuce ka sosai, suka raunata ka, dukkan wani gaɓɓan jikinka ya raunata. Amma na yi maka alƙawarin cewa ɗaya daga cikinsu ba zai sha ba. Wallahi muddin ina da raina da kuma lafiyata sai na ƙuntata duk wani jin daɗinsu na duniyar nan." Lumshe idanuwa Fawan ya yi tare da kwantar da kanshi a kafaɗar abban nasu yana sauƙi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Abba, Abba, sun ce fansa suke ɗauka akan family ɗinmu. Wannan harin da suka kai mana ba don kowa suka yi shi ba face saboda mu kawai." Jin wannan magana ta Fawan ta sa zuciyar abban nasu yin wani irin bugu. Duk da ya san maganar revenge ɗin, amma bai san cewa akan ‘ya'yansa ba ne abun zai afka. Insha Allah, Allah ba zai taɓa ba su nasara ba Fawan. Za mu tashi tsaye wurin ganin mun kawar da kowa komai nasu, ko masu wane ne, kuma za mu dage da addu'a akan Allah ya tona asirinsu ya kuma kare mana zuri'armu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. "Amin abbana," ya amsa mishi da ƙyar. Harun da ke laɓe a bayan curtains duk yana sauraron su, gaba ɗaya ma ya ƙagu abban nasu ya fice daga ɗakin, shi ma ko ya samu ya gudu. Tuni kafafuwansa suka soma daskarewa suna mishi wani raɗaɗi saboda tsayuwar da ya a wurin, ya gaji. Gashi ya kwana 2 bai fita aiki ba. Ga wani irin fitsari da ya matse shi, sai uwar zufa ke wanko mishi daga kan fuskar shi. Runtse idanuwan shi yayi yana cewa, "Wayyo Allah na. Koyaushe wannan tsohon zai ware ni ma zai samu ya ware ni ma in samu in fita. Lallai ma mutumin nan, wato saboda wannan ɗan shilan shine ma har ma ya gaza yin bacci ko? Ya wani kwaso kafafun shi ya zo don ma ya gan shi. Ina sane da komai, wato ya ɗaura son duniya ya azama yaran nan. Duk ranar da na hallaka ɗaya daga cikinsu ko zan ga inda an haukacewa ma zai ko kuma ma zai suicide ne oho." Ya faɗi haka yana cizon lips ɗin shi yana wani irin huci. Bude idanuwan shi ya tare da saka hannuwa ya sake buɗe labulen, a hankali ya leƙa su. Har time ɗin abban nasu yana nan zaune dirshan a saman bed mattress ɗin. Fawan kuma ya kwantar da kanshi a kafaɗar shi. Da alama ma bacci ya fara awon gaba da shi. Gaba ɗaya ya lafe masa kwance lub akan abunsa. Tuni ran Harun ɗin ya ƙara ɓaci saboda takaici da baƙin cikin da yake ji a duk lokacin da ya ga abban nasu na nuna ma 'ya'yan Alexandra soyayya. Zuciyar shi ta farfasa take saboda jin haushi. Mayar da idanuwan shi akan pillow ɗin shi da ya wurgi da shi ƙasa. Nan gabansa ya faɗi, tsoron shi kada abban nasu ya ga filon don ma za a iya samun matsala. Bari dai in taƙaice muku zancen, abbansu bai bar ɗakin ba, a nan bacci ya ɗauke su su duka biyun. A zaune Fawan kwance a shoulder shi shi. Kamar yadda ma suka kwana a zaune suna bacci, haka sa Komanda Harun ya kwana tsaye ba bacci. Duk yadda ya yi motsi zai fito, sai abban nasu ya buɗe ido. Hakan ne ya hana shi fitowa daga bayan labule. Ya kuke tunanin wanda ya kwana tsaye idanuwan shi buɗe fuskar shi za ta kasance? Ko da yake fa soja ne, kar ku manta. Dan na san kuna iya min tambaya ko? Tun da sassafe sai ta farka daga guntun bacci da ya ɗauke ta bayan sallar asuba, a nan ne ma saman sallaya ɗin ta kwashe baccinta abunta. Duk jikinta a mace yake, ta farka sai faman hamma take saboda yunwa da take ji. Gashi yesterday night bata samu enough sleep ba saboda ta yi nafilfilun dare. Tunawa da school ya sa ta yin hanzari tashi ta shiga toilet shaf shaf ta yi wanka. Fitowa ta yi jikinta ɗaure da tawul fari.
A bakin ƙofar toilet ɗin ta tsaya tana kallon uniform ɗinta da suka yi uban squeezing tun jiya da ta dawo school, ta ciccire su jefar a saman gadonta, bata ninninke su ba, kuma ma a nan ta bar su. Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta ƙarasa gaban mirror ta tsaya tana shafa body oil a jikinta. Bayan ta kammala ne ta feshe jikinta da turare, sannan ta koma ta buɗe wardrobe ɗinta. Hannu ta saka ta ɗauko ɗayan uniform ɗin mai pencil skirt ɗin nan, sannan ta dawo ta ijiye shi a gefen gado, ta shiga zura shi a jikinta. Tana cikin sanya maganar Harun ya faɗo mata a ranta na cewa ta fara sallar dare domin dai neman tsari daga sharrin shi. Tabbas maganarsa ta girgiza ta, saboda tun daga lokacin da ta dawo daga ɗaki at midnight ta farka ta yi nafilfilu saboda neman tsari kuma daga sharrin shaiɗanin mutum irin Harun. Ta jima tana jin cewa wasu abubuwa za su iya faruwa tabbas a cikin gidan nan, duba da irin mafarkin da take ta yi a baccinta na jiya, kuma ta ci alwashin cewa a shirye take da ta fuskanci duk wani abu da zai taso. Ta ɗaura ɗamarar yin yaƙi da duk wani abu da zai zo don tarwatsa rayuwarta ko kuma family ɗin Salahuddin Hussein. Hakan na nufin Serish ta shirya zama ayyana, wato mai ba ma family ɗinsu kariya daga miyagu irin su Harun da kuma ire-irensa masu irin wannan mummunan ƙudirin. Na ce ba, Allah ya ba mai rabo sa'a. Tana cikin wannan tunani Azumi ta kwankwaso ƙofar ɗakin tana cewa, "Allah sa da kin tashi, don na ga kamar bacci kika koma." Murmushi Serish ta yi a lokacin ta kammala sanya uniform ɗinta. Ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, ta fito das, especially ma skirt ɗin nan da ya wani bin shape ɗin jikinta sosai. Ƙarasawa ta yi ta buɗe mata ƙofar ɗakin tana cewa, "Ai tun ɗazun ma na tashi, na ma kammala shiryawa." Binta da kallo Azumi ta yi tana jinjina kai kafin nan ta ce, "To fa, yau wankan siket ne aka ɗauka? Kai, masha Allah, kin yi kyau fa ƙanwata. Ya maganar breakfast?" Ta tambaya tana kallon ta. Sirish da ke ta faman murmushi ita kaɗai ta ce, "Anti Azumi, yau a school zan ci abinci na gaskiya, amma zan sha ko da tea ne." Azumi ta ce, "To, shikenan, bari na kawo miki tea ɗin." Gefen gado ta zauna tana jiran a gawo mata wannan tea ɗin da za a kawo mata. A ɓangaren Harun kuwa, ba shi ya samu damar barin ɗakin da Fawan ɗin yake ba har sai wuraren sallar asuba, bayan abbansu ya kwantar da Fawan ɗin da ke faman sharan bacci akan shoulder ɗin shi. Sannan ya samu ya bar ɗakin don zuwa ya yi sallah. Sakomanda Harun na ganin hakan ya lallaba ya lallaba ya fito ya sungumi filo ɗinsa da ya shigo da shi. Sai da ya jinkirta a bakin ƙofar ɗakin ya tabbatar da cewa sun haɗu sun tafi gabatar da sallan asuba, sannan ya koma ɗakin shi. A galabaice ya kakkaɓa ƙofar ɗin ya buɗe ta. Ya yi wurgi da filo ɗin hannun shi, sannan ya afka toilet don tuntuni mararsa ta wani ɗaure saboda tsabar fitsari da yake ji. Ya riƙo fitsari ne har ya rasa yadda zai yi, don har rawa cinyarsa ke yi na tsawon awanni. Fitowa ya daga toilet ɗin har wani biji-biji yake gani ɗan bun tsabagen yadda idanuwansa suka koma suka galabaita, sun kumbura sun yi jajir saboda rashin bacci, daga ga kuma azaba da marasa ta dinga masa na fitsari da bai samu yayi ba. Saman gadon shi ya afka ba tare da tunanin yin sallar asuba ɗin ba, sai ma addu'a da ya shiga yi yana cewa, "Ya Allah ka yafe min, zan ɗan rama baccin da ban yi ba da safe, in na tashi zan yi sallar anjima." Ai kuwa yana faɗin hakan ya shiga sharar baccin shi. Babu wanda ya tayar da Junaid daga bacci saboda ba sa son kwata-kwata ma ya ga Fawan, ko kuma kafin su tafi yin sallan asuba sai da abban su ma ya buɗe ƙofan door ɗin, me na faɗa ne, buɗe door ɗin ɗakin sa ya same shi baje, gashi nan dai yana sharan bacci rungume da filo. Murmushi kawai abban nasu ya tare da masa kulle masa ƙofa ɗin suka wuce masallaci. Turo ƙofar Azumi ta ƙara yi, hannunta ɗauke da tea set. Ta miƙa ma Sirri cikin sauri. Sirri ɗin ta sanya hannu ta karɓa tana cewa, "Na gode, Anti Azumi." Azumi ta ce, "Ki hanzarta, kada ki yi latti, kin ji?" "To," ta amsa mata, sannan ta shiga shan wannan tea ɗin. Har Azumi ɗin za ta fita sai ta yi saurin cewa, "Anti Azumi, dama ina son na kaiwa babban yaya na shi kafin nan na tafi makaranta." Tsayawa Azumi ta yi hannunta riƙe da door handle ɗin, ta juya ta kalle ta tana ɗan murmushi ta ce, "I knew, raina sai da ya bani cewa sai kin yi magana akan Rafait." Dan sunnar da kai Sirish ta yi tana kallon tea ɗin da ke a hannunta yana faman tiririn zafi. "Ni nake miki magana ba tea ɗin ba. Kin ji ko? Ni ce nan nake miki magana ba tea ɗin da ke hannunki ba. Naga kin zuba mishi ido." Guntun murmushi Sirish ɗin ta saki kafin nan ta ɗago tana kallon ta, da ƙyar ta iya cewa, "Anti Azumi, baya jin daɗi jiya. That's why nake so na kai mishi breakfast ɗinsa. Na san ma zai buƙace shi."
Sakin baki Azumi ta yi irin mamakin nan ta ce, "Ko to ko dai ke ce Alexandra? Ban sani ba." Shiru Serish ta yi tana sakin murmushi saboda ta gane cewa wannan sunan momin su ne. Shi yasa ma Azumi ta kira ta ma da sunanta. Ficewa Azumi ta yi tana cewa, "Shikenan, ki sauri ki zo ki kai mishi breakfast ɗin." Tana jin hakan ta yi saurin ijiye tea ɗin hannunta a saman bedside drawer inda kayan tea ɗin ke zaune. Hijab ɗinta ta ɗauka ta zura a jikinta ‘yar daidai shoulder ɗinta, sannan ta wuce kicin ɗin. Ta yi mamakin ganin yadda Azumi ta yi uban aiki duk ita kaɗai. Da alama ma tun bayan sallar asuba bata koma bacci ba, saboda ta san cewa dole manyan baƙi su hallara saboda zuwa duba Fawan. Shirya ma Serish ta yi breakfast ɗin na SGR ɗin a cikin ƙayataccen tire, sannan ta miƙa mata. Rukowa ta yi a hannunta sannan ta miƙe hanyar zuwa part ɗinsa. Tana cikin tafiya ta ji an yi gyaran murya, juyawa ta yi da sauri don ta ga wane ne. Junaid ne tsaye, jikinsa sanye da shirt tare da mema kawai dai riga da wando. Har ya kammala shiryawa shi cike da ɗaukin kai ta makaranta ya fito. Sai faman zabga murmushi yake yi, san ma bai da wata damuwa a rayuwarsa. Dan dawowa baya ta yi daidai saitinsa sannan ta ce, "Junaid, ya aka yi na ga kana ta faman zabga murmushi ne? Kai baka san me ke faruwa ba a cikin gidan nan?" Ta yi magana tana kallon shi. Cikin mamaki Junaid ya ce, "Kamar ya kenan? Me ya faru ne? Ni fa ban san komai ba." Jinjina kai Sirish ta yi tare da cewa, "Jiya wani abu ya faru mai matuƙar razanarwa. Zan faɗi maka amma bari na dawo." Ta faɗi haka tare da saurin hayewa upstairs tana murmushi. Ta so ta faɗa ma Junaid abin da ya faru, amma Azumi da ke tsaye daga kicin ta yi mata alama kar ta kuskura ta faɗa masa. Shi ne dalilin da yasa ta ce mishi ya bari, bari ta dawo. Tuni jikinsa ya yi sanyi, a ƙagare yake da ya ji mai Rishi ɗin za ta sanar da shi yake faruwa a cikin gidan nasu, domin dai shi babu abin da ya sani game da abin da ya faru a gidan nan. Kicin ya wuce wurin Azumi, da sallama ya shiga sannan ya gaishe ta yana cewa, "Anti Azumi, a shirya min breakfast, a yunwace nake. Gashi ina so na yi sauri na kai Series school." Sakin baki Azumi ta tana kallon shi, kanta ya gama ɗaurewa game da lamarinsu su duka biyun. Ita fa ta gaza samun natsuwa saboda son ta kai ma babban yaya breakfast ɗin shi. Shi kuma Junaid damuwar shi ya kai ta school, kowa da wanda ya damu da shi kenan. Zama ya saman dining chairs yana jiran Azumi da ke shirya mishi breakfast ɗinsa ta kawo mishi ya ci. A can ciki kuwa, bayan Sirri ta isa part ɗinsa, da sallama ta shiga, baya a cikin falonsa, domin haka ma ta wuce bedroom ɗin shi direct. Tsayawa ta yi daga bakin door ɗin sannan ta yi masa sallama. Da wannan murya nashi mai daɗin gaske ya amsa mata tare da bata permission ɗin ta shiga daga ciki. A hankali ta saka kafarta ta shiga ciki, tsayawa ta yi zuciyarta na faman bugawa da ƙaramin kyau. Me nake son faɗa ne? Da ƙarfi ƙarfi kaɗan. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba fa, Allah kuwa ya yi mata kyau. Ya juya bayansa yana tsaye a gaban mirror, jikinsa na sanye ne da bathrobe white color wadda ta tsaya mishi daidai gwiwarsa. A buɗe rigar take fa, bai ɗaure igiyarta ba kuma, amma akwai short a jikinsa, wato gajeren wando. Sumar kan nan nashi ta zubo mishi, ta yi wani irin curly ɗin nan dark brown very smooth, ta rufe masa a bayansa. Da alama ma fa bai jima da fitowa fa daga wanka ba, domin dai ga dukkanin alamu akwai alamar danshi-danshin ruwa ta wasu ɓangare na jikin shi. Gaba ɗaya jikin Sirri ɗin ya gama wani mutuwa murus kos. A duk time ɗin da ta yi arba da wannan kyakkyawan surar ta jikin tashi, rasa ma hankalinta take gaba ɗaya, duk ta bi ta susuce ta sassauce. Tana hangen shi ne ta cikin mirror saboda madubin fa yana facing ɗinta sosai. Tabbas ya ji alamar shigowarta, tunda dai har ma ya bata izinin shigowa daga ciki, amma har yanzu bai ji fa an motsa ba. A hankali da ya dago da wannan idanuwan nashi blue, a hankali ya dago da blue eyes ɗin shi ta cikin mirror ɗin, karab suka sauka kan Narishi da take tsaye a jikinta na wani rawa. Ɗan zaro idanuwan nata ta yi tana kallon nashi da ke kallon cikin nata ta cikin mirror ɗin. Hankali a tashe, cikin tsananin tsoro ta yi saurin sunnar da kanta ƙasa, gabanta na wani faɗuwa dab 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 dab. Gyaran murya ya ɗanyi kafin ya ce, "A ajiye mun shi a falo, sannan a gyara mun bedroom ɗina." Amsa mishi da ta yi da to, sannan ta juya ta fice tana faman sauƙi ajiyan zuciya. A saman tebul ta ijiye masa sannan ta ɗan tsaya tana jiran ya kammala kimtsawa. After some minute ya fito, jikin shi sanye da tunic shirt milk color tare da trouser. Sai kamshi yake fitarwa. Shiga cikin falon yayi, ya samu wuri ya zauna saman royal sofa ɗin sannan ya shiga yin breakfast ɗinsa a natse.
Wucewa Sarish ta yi cikin bedroom ɗinsa ta shiga gyara masa shi, komai a gyare yake fes. Bedsheet ɗin ne kawai dai da ya squeezing ya tattare inda ya kwanta tare cire shi ta yi, sannan ta musanya masa wani sabo mai kyan gaske ta shimfiɗa mishi shi, masha Allah. Bayan ta kammala gyara ko'ina na cikin ɗakin nasa ne cikin sauri-sauri ta fito saboda tunawa da akwai makaranta kar ta yi latti. A lokacin da ta fito samun shi ta yana yin waya, da alama ma kan phone suke magana da mutumin da yake yin waya ɗin da shi. Domin ita da ta zo wannan wurin har ta ma manta ma da makaranta za ta tafi. Kama hanyar fita ta har ta kai bakin ƙofa kuma ta ɗan juyo tana kallon shi gudun kar a ce yana buƙatar wani abu, gashi kuma za ta tafi ba tare da ya bata izini ta tafi ba. Ganin alamar mutum ta wutsiyar idanuwan shi ya sa shi ɗan juyawa karab suka haɗa idanuwa da Serish da ke tsaye tana kallon shi. Cikin sauri ta ce, "Can I go?" Ta yi maganar a ɗan tsorace. Lumshe idanuwan shi tare da ɗan jinjina kai alamar eh. Murmushi reshin ta saki. Reshi fa na ce, Serish fa zan ce fa, na ce reshi fa. Kan na je na kira ganye a mazaunin sunanta fa. Ta saki wani da ɗan murmushi sannan ta fice cikin sauri, a ranta tana cewa sannu ba ta hana zuwa. Wai ita nan gina soyayya take ne wai? Ikon Allah. To aiki ya same ki domin rushewa yake. Saukowa down ta yi cikin sauri a daidai lokacin ta ji saukar motoci cikin gidan, alamar ma fa akwai baƙi. Kicin ta wuce, a nan ta samu Junaid zaune saman dinner table har ya kammala cin breakfast ɗin shi ma. Yana ganin ta yace, "Dama fa yanzu nake shirin biyo ki fa. Ban san me tsayar da ke ba, gashi ma har time ya ƙure ma. Ai da a ce ma ana bugu a school ɗin nan ko, wallahi da kin sha bulalan yau. Da kin sha bulalan latti yau." Dariya Serish ta yi jin abin da ya ce. "Bari na ɗauko school bag ɗin." Ta faɗi haka tare da juyawa cikin sauri ta koma bedroom ɗinta. Sallama Junaid ya yi wa Anti Azmi sannan ya baro kicin ɗin. Jin sallamar CG Abbas ya sa shi ɗagowa cikin tsananin farin ciki ce, "Ya Abbas, kai ne tare da Anti Amani?" Murmushi suka saki gaba ɗayansu da yake tare ma suka zo shi da Amani. Yana sanye cikin shigar shadda maroon color. Ita kuma tana sanye da Arabian gown white color mai kwalliyar irin duwatsu-duwatsun nan a jikinta, ta yi rolling veil a kanta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba fa, ha, za ka ce Balarabiya ce, ko da shike dama Balarabiya ce. San ma Junaid ya gaza rufe bakinsa don ma murna. Buɗe mishi hannuwa Abbas ɗin yayi cikin sauri, Junaid ya ƙarasa tare da faɗawa ya rungumi ɗan uwan nashi a jikin shi yana cewa, "I really missing you, our last born. Duk da ina fushi da kai saboda baka son zuwa kawo min ziyara." Ya yi magana a lokacin da ya raba jikin shi da na Junaid ɗin. Dan turo ma ɗinsa ya yi cikin shagwaba ya ce, "Ya Abbas, saboda me zaka ce ma kana fushi da ni don Allah? Baka san yadda ma na damu da kai ba fa. Ko da yaushe fa ina son fa zuwa amma shaiɗan yana hana ni zuwa ne." Dariya suka yi gaba ɗayansu jin abin da Junaid ɗin ya ce, wai shaiɗan yana hana shi zuwa. Ɗan gyaran murya Amani ta yi masa tare da cewa, "Junaid, ni baka ganni ba ne wai?" Matsawa ya tare da kai hannuwa zai rungume ta a jikin shi. Ai kuwa a razane Abbas ya finciko rigar shi tare da janyo shi baya baya yana cewa, "Sannu mati na mata. Matar tawa za ka runguma a gabana? Salon mu koma gida ta juya min baya ko?" Fashewa da dariya Amani ta, shi ma Junaid ɗin dariyar yake cikin jin kunya ya sunnar da kansa ƙasa. Shi a ganin shi fa ba wani abu ba ne dan ma ya rungumi matar yayan shi. Duk cikin wayewa ne. Abbas ya kuma cewa, "Oh ni Junaid. Yanzu fa in ma na ƙyale ka ko sai ka rungume ta ko?" Dago mishi kai yayi alamar eh mana. Hannu Abbas ya sa tare da ɗan jan kunnen shi har ma ya ƴar ƙara yana faɗin, "Wayyo ya Abbas, kar ka cire min kunne na in rasa na jin magana." "Hanzarta ka cire masa kunnen. Hukuma ce ma za ta bani da kai." A cewar abbansu wanda bai jima da fitowa ba, ganin su ya sa shi tun ƙaro su zuwa gare su. Murmushi suka saki gaba ɗayansu a daidai lokacin Sirish ta fito daga ɗakinta har ta sanya sandals ɗinta ta riƙo school bag ɗinta. Ƙarasawa ta yi inda suke. Tun kan ta ƙaraso Amani ke kallonta cikin jin bugun zuciya. Shi kanshi Abbas kallon matashiyar yarinya yake yi cike da mamakin ina aka samu wannan yarinya mace a cikin gidansu, wanda kuma ya san cewa ba sa da 'yar uwa da za ta kawo yarinya kamar wannan gidan nan. Ganin duk hankalinsu ya dawo kan ta sa jikinta ya soma wani yin kyarma. Dakatawa ta yi da tafiya sannan cikin in'ina ta ce, "Ina kwanan ku?"
A tare duka Abbas da abbansu suka amsa mata, banda Amani da ke tsaye ƙiƙam tana kallon ta cikin tashin hankali. Ita kanta fa Serish a tsorace take da kallon da Amanin ke yi mata. "Zo nan, my daughter, na yi missing ɗin ganinki. Gashi ma ba kya zuwa kina gaishe da abbanki ko?" Yayi maganar yana kallon ta. Ƙarasawa Serish ta yi gab da abban nasu ta tsaya tana faman irin kame-kamen nan. Hannun jakarta da ta sarƙafo a kafaɗarta. Hannu ya saka tare da shafa gefen fuskar ta ce, "Yaushe ma kika fara zuwa school? Ni ba a sanar mun ba." Da ƙyar sai ta iya cewa, "Jiya ne na fara zuwa." Jinjina kanshi ya tare da cewa, "Ok, ki mai da hankali sosai a karatunki, kin ji ko? Banda biye ma ƙawaye." "Insha Allah, Abba," ta amsa mishi. Baki ya saki Abban ya ce, "Ya kamata a wayar mun da kaina mana. Ina aka samu yarinya kyakkyawa? Ko dai ma daga cikin danginmu ne ma na Damaturu koko na Zaria aka ja ka ɗauko? Don wallahi tallahi yarinyar nan ba." Ya tambaya a ɗan ruɗe yana kallon abban nasu, domin dai shi iya tunanin shi ya san cewa in ba ɗauko ta kai ba, ba yadda za a yi kamar wannan yarinya a kawo ta gidan nan. Tun kafin abban nasu ya ce wani abu, Junaid ya yi sauri cewa, "Ƙanwata ce, ya Abbas. Sunanta Serish, kuma Abba ne ya yi mun ƙanwa da ita. Ita ma 'yar abban mu ce, ba a jima da haihuwarta ba. Na san za ka yi mamakin yadda ta yi saurin girma ko har haka, ka tambayi Abba zai maka bayanin komai." Ai yana faɗan haka ya ji hannuwan Serish suka bi ta gefen su suka fice. Dariya kawai abban su ke saki har da shi Abbas ɗin. Ji wata shiririta irin ta Junaid. Haka nan kawai ya zabga mun ƙarya. Ina na ijiye matar bare ma har ma na haifi ya kamar wannan? Ya faɗi haka tare da yi musu alamar su shiga daga ciki kawai. Bin shi suka yi tare da samun wuri saman royal sofa mai ƙatoton gyara. Mai mazaunin kuma mutum uku suka zauna. Amani na kusa da Abbas yayin da Abba ke fuskantar su gaba ɗayansu ya ce, "Sannunku da zuwa, na yi mamakin ganinku da wuri haka." Abbas ya ce, "Tun jiya fa muka so mu zo, amma dare ya yi sosai lokacin. Wallahi sam na gaza samun natsuwa ne game da halin da na ga Fawan a asibiti. Shine na ce mata mu shirya kawai mu zo gida mu duba shi." Ya yi maganar fuskar shi ɗauke da damuwa. Amani ma ta ce, "Abba, ya mai jiki? Sai jiya da daddare yake faɗa mun abin da ya faru da su Fawan. Hankali na tashi sosai. Tun jiyan nema na so ko yaya nema ko a waya na kira na tambayi jikin nashi, amma duk layin da na kira a gidan nan ba a ɗagawa." Abba ya ce, "Ai ba za ki same su ba, saboda duk muna a cikin damuwa ne. Ba kowa ma ya san inda ya jefa wayar shi ba. Abun ne ya tayar mana da hankali sosai. Abun ya yi yawa, kai duniyar nan ba sai a hankali." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Ya kuma tashi kafaɗun shi, su kuma waɗanda suka yi mishi wannan aika-aikan, ya Allah ya tona asirinsu. Amin, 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 amin." Suka amsa mata. Daga bisani Abbas ya ce, "Bari ma mu shiga cikin mu dubo shi." Miƙewa suka yi haɗa hadda ma Abban ya yi musu jagora zuwa ɗakin da aka kwantar da Fawan. Da sallama suka shiga ciki, har lokacin Fawan na kwance sai faman sharan baccinsa yake yi. Abbas ya ce, "Masha Allah, jikin nashi ya fara sauƙi tunda dai har ya samu ya fara bacci. Ai tun jiya da na shigo ɗakin na same shi ma yana ta faman fisge-fisge, yana cewa sun biyo shi za su kashe shi. Sai na zauna kawai a wurin shi, a nan dai na zauna muka kwana ni da shi, da asuba ne ma na bar ɗakin." Abban nasu ne ya maganar yayin da yake samun wuri gefen gado tare da zama yana kallon Fawan ɗin da ke kwance, gashi nan dai magashiyan yana kwasar bacci. Amma fa baccin nan fa na azaba ne fa, ba fa baccin jin daɗi ba. Matsawa Abbas ɗin ya shi ma tare da samun wuri kusa da abban nasu ya zauna, sannan ya kai hannuwan shi ya dafa forehead ɗin Fawan ɗin yana cewa, "Ba ƙaramin jiki ya ji ba gaskiya. Sun azabtar da shi sosai bawan Allah, amma a sannu zai warware insha Allah." Kafin abban nasu ya kuma cewa wani abu, wayar Amani da ke a cikin handbag ɗinta ta shiga yin ringing da ƙarfin gaske. Kallon ta Abbas ya yi tare da cewa, "Ki fita waje ki amsa wayar." Cikin sauri ta amsa mishi da to, sannan ta fice. Dama so take ta fita daga ɗakin saboda gulmar da ta ciyo ta. Kun san ma mu mata abun namu a jinin mu yake. A'a, to ni da nake faɗa ni na mace ne. Abun naku a jinin ku yake ku mata, yawwa aka bar wuce ta rubuta ni, shi yasa ni kuma na bi rubutu na manta ma ashe ni ma na jinsin mata. Yawwa, abun naku a jinin ku yake ku mata. Da zarar abun gulma ya samu, to nan fa take zaka ga fa jikin mutum ba har rawa yake yi dan ya faɗa man ɗan uwansa abin da yake faruwa a wurin kaza fa, har waya ake ɗauka ai sauri sauri fa. Allah da ya shirye ku, Allah ya sa ku gane gaskiya gaskiya ce. Ku daina aikata gulma.
Gulma haramun ne, ba halak ne. Kuna cewa ya koma wurin mata, ya koma wurin maza ko masu faɗan irin wannan ba, to Allah shirye ku. Yawware. Allah Ubangiji ya ganar da ku gaskiya, gaskiya ne mu bi ta da baki ɗaya mu, karya kuma Allah ya raba mu da hanyar ta baki ɗaya. Eh, Allah ya tsare mu da aikata ƙarya da munafinci.